Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkan da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Diya, kuka, me ya saka ki kuka? Allah ya sa ba ni na ɓata miki rai ba. Rauda ta kankame jikinsa ta kuma rushewa da kuka sosai. Rauda, baki da lafiya? Menene, me ya same ki? Me yasa ki kuka dan Allah? Ki min magana. Cikin shekar kuka ta ce, "Honi, yanzu da gaske auren zaka yi? Da gaske yau saura kwana 4 shikenan ba zan rinka ganin ka ba sai bayan kwana 2?" Dago ta sosai ya rungume ta. "Diya, dan Allah ki daina damuwa. Wai duk saboda auren daman kika daga hankalinki haka? Yi shiru, insha Allah ba zan canza miki ba. Ba za ki daina gani na ba. Ina nan a cikin gidan nan za ta zauna muna tare." Da kyar Aliyu ya samu Rauda ta yi shiru. Tagumi ya ta yana kallon yadda ta takure waje ɗaya tana barci kamar mara lafiya. Ya share kwallar da ta cika idanunsa ya miƙe ya fita daga ɗakin. Anisa tana tsaye cikin bathroom, ta jima tsaye gaban madubi ban ɗakin tana kallon kanta yadda ta ƙara ƙiba, ga wani uban haske da ta yi. Duk da ita ba fara bace amma ta yi haske sosai. Kwana biyun nan wata kasala take ji sosai. Saurin juyawa ta yi hango fuskar Lawan da ta yi a madubin ban ɗakin. Tsoro ne ya kama ta ganin Lawan a cikin bayin. Ta yi saurin rarumar zaninta da ta shigo da shi ban ɗakin za ta sirrita jikinta. Ya riga ta ɗaukar zanin ya riƙe hannunsa yana aika mata murmushi. "Kina mamaki ko kin ga kin canza, zaki iya tuna rabanki da ganin al'adarki? Ha ha ha, kina tsammanin wai zan bar ki da cikar burinki? Kin yi zaton ba zan rama kalar wulakancin da kika yi min a baya ba? Ki je ki binciki kanki." Yana gama faɗar haka ya ɓace ɓat a ban ɗakin. Anisa ta yi tsaye tana tunani na wani ɗan lokaci tana maimaita maganarsa a zuciyarta. "Yaushe rabanki da ganin al'adarki?" Ta taɓe baki a fili ta ce, "Ɗan haucan da yawarka, ni ce maka aka ina al'ada akai akai? Sai bayan wata uku uku nake al'ada. Ƙila ni da ita ma wa sai bayan na haihu a gidan masoyi Aliyu." Gaba ɗaya ta manta da Lawan da sabgarsa. Ta yi wankanta ta fita zuwa gidansu Aliyu. Tun ɗazu mama ta kira ta ta ji za su fita unguwa tare. A falo ta tare da mama cikin shirinta na fita. Jaka, mayafi, ki na motar duka suna ajiye a gefen kujerar da take kai. Anisa na shigowa mama ta miƙe tana faɗin, "Ke da na ce miki ƙarfe 2 za mu fita sai yanzu za ki zo? Mu je mu biya ta wajen Aliyu. Ina ta kiran wayarsa a kashe." Suka jera zuwa fat ɗin Aliyu. Filan kujera yake silla mata tana cefewa ta dawo masa da shi, shi ma ya maida masa kamar wasu yara. Shi da Rauda na sanye cikin riga da wando kala ɗaya, bambancin ɗinkin kawai nata na mata shi kuma na maza. Kanta kuɗin kwali babu, gashin ya sha gyara na musamman. "Lahoni ka fa same ni, Allah ba zan yarda ba sai na rama," Rauda ta faɗa a shagwaɓe tana miƙewa daga zaunen da take. Shi kuma ya miƙe yana zagaye falon, ita kuma na bin sa a baya tana son kama sa. Ya je bakin ƙofa kamar zai fita, ta kai hannu za ta kama sa, ya zille yana mata dariya haɗi da gwalo. Tana ɗagowa ta ji ta yi karo da mutum. Tsananin zafin da ta ji a goshinta ya sa ta rufe idanunta. "Wayyo Honi, za ka fasa min goshina." Zai ta yi an shaƙe wuyanta ta buɗe idanunta a wahale. Juyo sautin wata murya da bata taɓa jin irin ta ba a cikin gidan ana zakin ta. "Banza mahaukaciya, baki da hankali zaki buga min wannan shagen goshin naki." Anisa ta hankaɗa Rauda ta baya za ta faɗi. Aliyu da ya ƙaraso wajen ya saurin taro ta ta faɗa jikinsa. Ai kuwa Rauda ta ƙanƙame sa saboda ta tsorata sosai irin hankaɗa da Anisa ta mata. Ta tabbata da ta kai ƙasa tabbas sai ta zubar da haƙora ko ta ji wani mummunan raunin. "Ga kinan babbar mahaukaciya, ta yaya zaki shigo mana ba sallama?" Aliyu ya faɗa ransa a ɓace. "Na shigo ba sallama ɗin. Dan mata za ta shiga wajen mijinta sai ta yi sallama? Waye mijin naki? Allah ya tsare ni, insha Allah hakan ba za ta taɓa kasancewa ba, jaka kawai." "Kai daidai jaki, ba dai ni ba wallahi." Ɗau Aliyu ya ɗauke fuskar Anisa da mari yana masifar kamar ba shi ba. Mama da ta tsaya a baya tana amsa kiran waya. Shigowarta kenan ta ga Aliyu ya mara Anisa. Bata bi ba a ba, kai tsaye ta ƙarasa kusa da Aliyu tana masa wani kallo na zallar ɓacin rai. Ya ƙasa da kansa. Ƙarar saukar marin da ya jiyo ya sa ya saurin ɗagowa yana kallon mama. Idanunsa suka kawo hawaye ganin mama ta mari Rauda. "Mama, ni ya kamata ki mara ba ita ba, da bata ji ba bata gani ba," ya faɗa ransa na masa wani irin ƙuna. Hawaye na zubowa sosai daga idanunsa, zafi sosai yake ji a ƙirjinsa. Ba shi aka mara ba amma raɗaɗin da yake ji ya fi na wacce aka mara. Matsawa yayi kusa da Rauda wacce ta yi ƙasa da kanta ta dafe kunci tana hawaye. "Aliyu, ka sake ka taɓa yarinyar nan sai na masifar saɓa maka wallahi. A kanta zaka mara Anisa yar uwarka jininka kan can wata banza bare? Maza maza wuce ka canza wannan kayan ka zo mu fita." Fu yayi gaba ransa na masa wani irin ƙuna. Tabbas banda uwa uwa ce da baya jin zai iya ƙyale wannan marin da aka yi wa Rauda. "Bashi wallahi mama, wannan bashi ne, nayi alƙawarin sai na rama wa Rauda wannan marin.
Marin akan Anisa akwai lokaci, ya faɗa a fili yana huci sosai. Ke kuma kin wani tsaya min aka, zaki bar nan ko sai na tattaka ki, shaidaniya kawai, mama ta faɗa tana aikawa Rauda wani kallo na tsana. Jiki sanya Rauda ta ɗago ta kalli mama, ta goge hawayen idanunta, murya shaƙe ta ce, ki yi haƙuri mama. Haƙuri? Na ƙi na haƙura, na ce ba zan haƙura ɗin ba. Rauda ta yi gaba ta buɗe ƙofar falonta ta shiga. Aliyu ya fito daga ɗakinsa da sauri ya ƙaraso inda Rauda take ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Rau, karkace min komai Aliyu, na gode da munafunta ta da kai. Ka ƙi sanar min mahaifiyarka ba ta ƙaunata. Baka min adalci ba Aliyu. Tana gama faɗar haka ta buɗe ƙofar ta shiga tare da saurin sakaki ta kulle ƙofar, ta zauna nan bakin ƙofa ta fashe da kuka. Kukan da Aliyu ke jin sa har tsakiyar zuciyarsa, tana jiyo sa yana magiyar ta buɗe masa ƙofa. Ta yi kunnen uwar shegu da shi, ta ci gaba da kukanta har zuwa sanda ta ji ya daina ƙwanƙwasa ƙofar, da alama ya fita. Rai ta Aliyu ya fito wajen su mama, ya karɓi ki ɗinta ya gaba ba tare da ya ce komai ba. Ya riga su zuwa inda motar ke aje, ya buɗe motar ya shiga, yana jiran su ƙaraso. Anisa ta shigo nan gaban motar kusa da shi ta zauna, bai ce mata komai ba. Mama ta shiga back seat. Yanda yake tuƙin ma kaɗai ya isa ya nuna maka cewa lalle ran Aliyu a ɓace yake. Ina zan kai ku? Hospital ɗin Sister Khadija. Mama da ke bayan mota ta ba su amsa. Anisa tun da ta shiga motar kanta yayi wani irin sarawa, ta ji zuciyarta na tashi. Bata ankara ba ta fara kwarara amai a nan cikin motar. Subhanallahi, sannan Anisa, mai zan gani? Daman baki da lafiya ne? Aliyu gudun motar ya ƙara, bai ko kalli Anisa ba sanda suka ƙarasa hospital ɗin. Anisa ta fara fita daga hayyacinta, hakan yasa kai tsaye aka bata gado. Su da suka zo gwajin jini sai aka bige da jinya. Aliyu yana zaune a reception, ko kallon ɗakin da Anisa take bai yi ba. Sister Khadija da mama suka fito suka shiga office tare. Hakan nan Aliyu ya ji bari ya bi su, yana saka kansa cikin office ɗin ya ji mama na faɗin, ciki, ciki fa kika ce na wata 2 a jikin Anisa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. O ni Zubaida, yaran wannan zamanin, Allah ka shirya. Yanzu dan Allah Sis Khadija a bar wannan magana a sirri. Yaya zai a zubar da cikin nan? Yau fa gaba ɗaya saura kwana 2 mu fara event na bikin yarinyar nan. Gaskiya nan ba ma zubar da ciki barista. Ni a gani na a bar maganar auren nan, yarinyar nan da alama ba daga gidan mutunci ta fito ba. Ina baba ita? Wata irin marar tunani ce ita da har yarta za ta yi ciki wata 3 ta kasa ganewa? Magana ta gaskiya wannan ba matar aure ba ce. Haba sista, kar ki kuma faɗar haka. Biki babu fashi ko ba maganar aure a tsakanin Anisa da Aliyu, shi ai mai iya rufa mata asiri ne. Cousin ɗinsa ce fa, maganar aure ba fashi, kawai dai ki haɗa ni da mai zubar da ciki a zubar da shi kawai. Magana ta gaskiya ban san wanda ke irin wannan aikin ba. Ne mamaki ke da kanki zaki jagoranci zubar da ciki. A gaskiya ki bari yarinyar nan ta haihu tukunna, in ma za a yi maganar auren sai a yi, amma dai a bar batun zubar da ciki. Aliyu jingina yayi da bango yana ambatan sunan Allah, wai kuwa anya mama ce ta haife sa? Anya ita ce ta kawo sa wannan duniyar? Hawaye suka zubo daga idanunsa, ya sa hannu ya goge, ya koma mazauninsa yana kiran wayar Rauda da rabin hankalinsa na gare ta. A firgice Anisa ta farka daga wani mummunan mafarki da ta sai dai mai tana buɗe idanunta ta yi tozali da waɗanda ta gama mafarkin da su, wato shugaba da Lawan, suna tsaye jikin bangon ɗakin suna ɓaɓɓaka mata dariya. Shugaba, Lawan, ban gane ba, ban gane mai mafarkin nan yake nufi ba. Wai kuna nufin ni ce nake da ciki? Wayyo Allah, haba dan Allah shugaba, mai yasa baka gaya min ba? Mai yasa za ku min haka? Wallahi sai na zubar da cikin nan, zubarwa zan yi. Kar ki kuskure ki zubar mana da ciki, muna son abinmu kuma ƙungiya ma na alfahari da shi. Karo na farko a tarihin ƙungiya za mu samu ɗa a cikinta, memba da memba sun kawo ɗa. Ha ha ha, saka sake kecewa da dariya. Haba Lawan, mai yasa zaka ci amana ta? Mai yasa zaka datse min cikar burina? Duka yau fa saura kwana 3 bikina. Kina da zaɓi guda biyu, ki ba da jinin wani naki wa ƙungiya, aljanin gunjin ya sha jini, mu kuma za mu rufe bakin kowa da ya san wannan maganar. Jini kuma shugaba? Amma ai ba haka muka yi da ku ba. Ni gaskiya ba jinin wanda zan bayar, ina son kowa nawa. Ai kin riga da kin san wannan doka ce tun farko sai aka gaya miki, don haka ya zama dole ki ba da wani naki. Kin badawa daidai yake da kin bijirewa ƙungiya, bijirewa ƙungiya kuwa sakamakonsa shine rasa ranka. Shiru Anisa tai, tsoro ya mamaye duka ilahirin zuciyarta. Rasa ranta? A'a, a daidai wannan lokaci da take jin daɗin rayuwarta. Shikenan, na baku jinin suruka ta mama. Tak mama ta tsaya daga ƙoƙarin shigowa ɗakin jin abin da Anisa ta faɗa. Jini, jini kuma wane jini nata aka ba da? Ta tambayi kanta, bace aune ba ta ji wani zu a jikinta, gaba ɗaya jikinta ya saki ta zube a ƙasa. Aliyu da idanunsa ke kanta da sauri ya taso ya yo kanta nan da nan. Nurse na Hospital ɗin suka ɗora ta a gadon marasa lafiya. Aka yi emergency ward da ita. Cikin ɗakin juya Anisa na faɗin ta basu jinin mama, take suka ɓace ɓat daga ɗakin. Anisa kuma ta sauko daga gadon ta silale ta bar hospital ɗin dan akan idanunta mama ta faɗi. Aliyu na jingine jikin ɗakin, wata nurse ta fito da sauri ta ce wa Aliyu ana buƙatar jini. Jininta ne ke ƙonewa sosai, idan aka ɗau lokaci ba a saka mata jini ba komai na iya faruwa, ƙila ma ta rasa ranta. Mu je a ɗibi nawa. Binta suka shiga, sai da aka gama ɗibar jinin sannan ya kira Daɗi ya sanar masa abin da ke faruwa. Nan da nan suka ƙarasa hospital ɗin shi da su Faruk da Abubakar. Aliyu har wani jiri-jiri yake ji saboda tsananin damuwar da yake ciki. Ga su Jalila da ke ta kukan ganin halin da mama ke ciki, wacce bata san inda kanta yake ba. Ganin yana ƙoƙarin faɗuwa, Daɗi ya ce ya je direba ya maida sa gida, da safe ya dawo hospital ɗin. Rauda tun tana kuka har ta yi shiru sai shekar kuka kawai take. Wayarta ta ɗauka ta kira mama. Jin muryar mama sai zuciyarta ta ƙara karyewa, ta fashe da kuka. Rauda, lafiya? Mai ya faru kuma kike kira na kina kuka? Kar ki ɗaga min hankali mana. Maman, mai yasa Aliyu ya munafince ni? Mai yasa ya ki gaya min tun farko mahaifiyarsa ba ta sona, akwai wacce take so ya aura? Mai yasa ya ci amana ta? Da na san haka ai wallahi da ba zan aure sa ba, gara na auri wani. To an zo wajen kenan, bikin ya zo. Maman mu, daman kin sani shine ke ma baki taɓa gaya min ba. Mai gaya miki zai amfane ki da shi. Rauda, kina ji na? Damuwa da wannan kukan da kike ba shine magana ba. Mafita ki koma ga Allah ki ta gaya masa damuwarki. Bana son banzan kishi Saudat. Ni fa aurensa baya gabana maman, kawai kiyayyar da mahaifiyarsa ke min ce tafi damuna. Mama, yanzu fa har mari na tai saboda kawai ɗanta ya mari wacce take so. To ki yi haƙuri ki yi addu'a Rauda, wata rana sai labari. Na tabbata ƙiyayya da mahaifiyar Aliyu ke miki bata kai kwatan wacce Gwaggo ta nuna min ba. Da na yi haƙuri ba gashi komai ya wuce ba. To ke ma ki yi haƙuri ki riƙe addu'a, hailala, tasbihi da salatin annabinmu. Komai zai wuce kin ji. Ban yarda ki ɗaga wa Aliyu hankali ba, ki taya sa biyayya ga mahaifiyarsa, sai ya kyautata mata sannan zai samu aljanna, ke kuma aljannar ki tana ga Aliyu. Rauda, ki ƙara haƙuri. To mama, insha Allah zan yi yanda kika ce. Yauwa ƴata ta gari. Mama, ina ya Ammar? Baya nema su Junaid muna waya sosai da shi. Haka Junaid ma ya ce ya ma kusa zuwa hutu. Ammar ango an sa ranar bikinsa nan da wata 2 shi da Rufaida ƙawarki. Da gaske mama? Shine Rufaida bata gaya mana ba. Kai na ji daɗi sosai. Sun matuƙar dacewa da juna. Allah ya nuna mana lokacin. Amin. Kin katse min barci na. Mama, ina abban mu? Yanzu ya fita, muna Lagos. Kai mama, kika je kusa da Atika ba ruwa na fa. Dariya mama tai kawai ta katse kiran ganin Abba ya shigo. Kiran mama na katsewa na Aliyu ya shigo wayar. Rauda na ganin kiran ta share bata ɗauka ba, da ta ga ya takura mata da kira ta kashe wayar gaba ɗaya tana murmushi. Sai dai har bayan sallar isha shiru, Aliyu bai dawo ba. Ta kunna wayarta sannan ta yi shirin barci, ta kwanta bayan ta yi addu'ar kwanciya bacci. Da ƙyar Aliyu ya iya ƙarasuwa fat ɗinsu daga mota park na gidan, gaba ɗaya muwaci lulluɓe a ransa. Damar halin da ya baro mama, ga ta Rauda na cikin damuwa, ga ta cikin jikin Anisa, ko ba komai Anisa jininsa ce, ba zai ji daɗi a ce wani abu ya faru da rayuwarta ba. Sanda ya shiga ɗakin Rauda ya tarar ta yi barci, ya rage mata hasken ɗakin ya janyo ƙofa bayan ya karanta ayatul kursiyu a ɗakin sama da ƙasa ya fita zuwa nasa. Da ƙyar ya wanka ya ɗauro alwala ya fita. Jallabiya ya sa ya tada sallah, duk da shi ma abocin nafilar dare ne amma bai cika yin sa a farkon dare ba. Irin haka da lokacin daka 12 saura na dare ya jima nan saman dadduma yana ta addu'ar samun lafiya ga mama. Rauda a tsorace ta farka ta lalubo wajen kwanciya Aliyu, ta ji baya nan bai dawo ba. Ta tambayi kanta a fili ta sauko daga gado ta fita zuwa ɗakin Aliyu. Tana tura ƙofa ta gansa zaune kan dadduma yana lazimi. Kusa da shi ta tsuguna. Honi, yaushe ka dawo? Shine baka tashe ni ba. Je ki yi alwala ki zo ki nafila. To, ta faɗa tare da miƙewa. Komai ta tuna kuma ta dawo ta zauna kusa da shi ta ɗago fuskarsa tana kalla. Wannan damuwar fa ta mai ce nake gani a cikin idanunka? Mama, mama, mama na kwance a hospital ba lafiya. Subhanallahi, ka ƙi kira na kuma a waya ka sanar min. To mai yasa ka dawo? Me yasa baka zauna tare da ita ba? Amma dai jikin dai da sauƙi. Murmushi ya ganin yanda lokaci ɗaya ta ruɗe tana jero masa wannan tambayo. Daɗi ya ce na tauna kwanta na huta, bai san ba zan iya barcin ba. Rauda, tsoro nake ji kar na rasa ta, ya faɗa hawaye na zubowa daga idanunsa. Insha Allahu ba za mu rasa ta ba, za ta tashi insha Allahu. A ɓangaren Muntari kuwa yana shiga ɗakin Ni'ima ya gamo da abin tashin hankali. Ni'ima ce kwance saman gado tana biya wa kanta buƙata, san bata ji shigowarsa ba. Hankali tashi ya kwaɗa mata kira. Ke Ni'ima, mene haka? Mai zan gani? Daman abin da kike aikatawa kenan in bana gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu Ni'ima ta sa aka ta fashe da kuka, ta tsugunna akan kafafunta tana ba su haƙuri. Haƙuri ai ba ni zaki ba wa haƙuri ba Ni'ima, Allah kika saɓawa, shi zaki nemi yafiyarsa, sannan ki sani ba zan iya zama da ke ba tunda kin kasa haƙurin zama da ni a yanda nake. Ki je gida kawai. Hannu Ni'ima ta ɗaura aka ta fashe da kuka tana roƙon Muntari da yayi haƙuri, wallahi ba za ta sake ba. Banza yayi da ita ya sake fita daga gidan ya koma gidan Rukayya ya kwanta cike da kewarta. Wasa-wasa duk yanda ya so Rukayya da ta tsaya su fahimci juna ta ki, idanunta ya rufe, ita kawai ya sake ta har Zainab ta yi sati 3 da rasuwa Rukayya na gida. Yau da dare Muntari ya zo kamar yadda ta saba aika masa. Aisha ta yi ta koma ɗakin mamansu ta kwanta. Can ta fara jiyo muryar babansa yana kwaɗa mata kira, Rukayya, Rukayya, ke Rukayya kina ina ne? A sanyaye ta fito daga ɗakin ta shiga ɗakin babansu. Yana zaune kan kujera, Muntari na ƙasan leda a zaune an shimfiɗa masa da duma. Baba gani, ta faɗa a raunane. Rukayya wannan wane ɗinki? Baba ya tambayi Rukayya yana kallon ta. Baba abban su Aisha ne, Rukayya ta faɗa tana goge hawayen da yake fitowa daga idanunta. Rukayya rayuwa komai haƙuri ake yi, ba akan ki aka fara rabuwar ya ba, bare ki ce ki yi haƙuri ki bi Zainab da addu'ar Allah ya ji kanta. Ina mai umartar ki a matsayina na mahaifinki ki bi mijinki ku tafi gida. Allah ya baku zaman lafiya da fahimtar juna. Amma baba haka zan bisa baba ba zan iya zaman gidan nan ba, dan Allah baba a tausaya min, wallahi ni kaɗai na san damuwar da nake shiga a gidan mutumin nan. Ki dai yi haƙuri Rukayya kin ji? Baba ya faɗa da muryar lallashi. Tana ji tana gani ta bi Muntari suka koma gida. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba sanda ta shiga gidan. Duk inda ta kai idanunta Zainab kawai take gani. Tana tuna rayuwar da suka yi da yarinyar. Momi ki daina kuka, in na girma ba zan wa Abba kaza ba. Irin maganganun Zainab kenan a duk sanda ta kula abban su ya ɓata wa momin su. Allah sarki zai Ubangiji ya miki rahama ya sa kina aljanna. Ashe dai Zainab ba za ki girman ba. Momi yaushe Zainab za ta dawo mu rinka tafiya makaranta tare? Kusan koyaushe tambayar da Aisha ke mata kenan a duk safiya in tana mata shirin makaranta. Wasa wasa sai ta fara wata irin rama saboda tsananin damuwa. Allah ya sani mata ba ta ƙaunar zaman gidan, ta kasa sabawa da rashin Zi a gidan. Abban Zi ya lura da ramar tata, shi ma sai ya shiga damuwa yana ganin kamar shi ne ke mata wani abin da ba ta so. Tunda ta dawo ya canza sosai, fushi ɗabi'arsa ne amma ya rage sosai. Ko yaya ya ganta cikin damuwa ya rinka tambayar ta kenan, mene mai aka yi mata? Allah ya sa ba ni na ɓata miki rai ba. Kula da yayi Rukayya ta kasa sakewa gidan yasa ya sai wani gidan babba nesa da unguwar da suke. Sai da ya gaya wa Rukayya za su tashi a gidan ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Cikin kwanaki 4 ta ɗibi komai nata ta koma sabon gida. Sabon gidan na Muntari da ya narka wa kuɗi, komai na amfanin gida sabo ya saka mata. Ya haɗa mata solar fridge, kayan kallo ya sake mata har da waya, ga washin mashin ya sai musu. Duk a ƙoƙarinsa na ganin ya kyautata mata. Ba laifi kuwa ta rage damuwar sosai. Aisha ce dai ta kasa mantawa da ‘yar uwarta. Wani abin in suna kallo takan ce momi zai na son kallo, kuma kin ga sai da ta tafi unguwa sannan Abba ya sai mana kayan kallo. Dan Allah momi a je a ɗauko ta, bana iya bacci sosai ba Zi. Rukayya ta share hawayen idanunta tana kallon Aisha ta ɗora ta a cinyarta. Aisha kin san mutuwa? Aisha ta girgiza kanta alamar a'a. To wanda ya mutu baya dawowa Aisha. Ji ta tafi kenan, mu ma wata rana za mu mutu. Yanzu abin da Zainab ke buƙata daga gare mu addu'a. Duka sanda kika yi sallah ki masa addu'a kin ji? Aisha ta ɗaga kai alamar to. Rukayya ta yi mamakin ganin Abban Zai kullum yana gidanta, ta shiga tunanin ina amaryarsa, ta so ta tambaye sa amma ganin bai ce mata komai ba ita ma sai ta zuba masa idanu. Ni'ima gaba ɗaya abin duniya ya mata zafi, ta kira wayar Abban Zai ya fi sau 100 amma baya ɗagawa. Ta masa text ba reply. Gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta, ga masifar ummansu da kullum take masa gorin ta ƙi zaman gidanta duk da bata san bai ya baro Ni'ima da gidan ba. Yau Ni'ima ta yanke shawarar za ta je har gida ta ba su haƙuri. Sai bayan magariba sanda take da tabbacin ya dawo daga kasuwa nan ta shirya ko ummansu bata gaya ba ta fita cike da kunya ta ƙarasa ƙofar gidan. Gaba ɗaya kunyar Rukayya ta lulluɓe ta ganin bata zo mata gaisuwar rasuwar Zai ba. A lokacin ba kalar faɗan da Muntari bai mata ba amma ta ƙi zuwa. Ta ce ai addu'a ce ta mata daga gidanta. Cak ta tsaya ganin gidan kulle da kwaɗo, ta tsaya ƙofar gidan kafin kuma ta shiga gidan. Kusa da shi suka gaisa da matar gidan tana tambayar Rukayya ba ta nan ne, ai maman Zai sun tashi yau sati 4 kenan sun koma sabon gida. Gaban Ni'ima ya ba da ras kenan dai Muntari jingine ta yi a gefe yake sabuwar rayuwa da matarsa. Dan Allah wace unguwa suka koma? Ni'ima ta tambaye ta. Da ɗan nisa dan sai an hau a Daidaita Sahu. Kwatance aka yi wa Ni'ima ta fita bakin titi ta hau napep, bata sha wuyar gano gidan ba. Ta jima a ƙofar gidan tana kallon yadda gidan ya Shafe shi da fenti mai kyau. Take kishi ya kuma kama ta ganin ko ta waje gidan ya fi nata kyau da girma. Ta ƙwanƙwasa gate ɗin, Aisha ta zo ta buɗe mata ta shigo. Lokacin an yi sallar Isha, Muntari ya tafi masallaci, a zaton Rukayya ma shine ke bugo ƙofar. Shi yasa ta tura Aisha ta ce ta buɗe masa ƙofa. "Sannu da zuwa," ta faɗa tana ƙoƙarin tuna inda ta san fuskar. Can ta ce, "La amarya, barka da zuwa, ban shaida fuskar ki ba sai yanzu na tuno. Ya gida, ya kwana biyu, haɗuwa ta wuya ko dan bama da zumunci." Ita dai Ni'ima yar dariya ta yi tana bin ko ina na falon da kallo, ganin kamar kujerun ma ba wanda ta taɓa gani ba ne a gidan Rukayya da ta baro. "Anya kuwa maman Aisha, ba a tsakar gidan nan za mu zauna ba? Kin ji wata iska mai daɗi da ake ga." Maganar Abban zai ta katse lokacin da ya yi tozali da Ni'ima wacce ke zaune kan kujera. Juyawa ya a fusace zai fita daga ɗakin, da shigowarsa kenan. Sauri Ni'ima ta tashi ta riƙo kafafunsa. "Dan Allah, dan Allah Muntari, ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ba zan sake ba," ta faɗa tana kuka sosai. "Sakar min ƙafa kafin na zubar miki da haƙora." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba.